Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. In kun kasance tare da mu kamun tafiyar mu hutun rabin lokaci, muna tattauna ne akan yadda za a kwatanta ko kuma kimanta ko kuma mu ce kiyasta sanin shekarun dabbobi. Bakon shirin namu shine Dr. Abdulrahman Bello, wanda malami ne kuma masani mai bincike a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu. Ya koro mana bayani a kan yadda za a iya sanin shekarun dabbobi, amma kamun nan ya ba mu dalilai da kan sa a san shekarun dabbobi banda wanda muka riga muka gabatar, musamman wanda ke da alaƙa da shari'ar musulunci, wanda ke da alaƙa da wurin fidda zakka, wurin hadaya da kuma wurin layya ko kuma aƙiƙa, ma'ana ragon suna da sauransu. Wannan dole ne a san shekaran dabban da za a yi amfani da shi wurin waɗannan ayyuka na ibada domin samun cikakken lada. Sannan irin rigakafi da waɗansu rashin lafiya da kuma samun kyakkyawan iri daga dabbobi da kuma lokacin da za a yi dandaka, duk suna daga cikin dalilan da ke sa a san shekaran dabba. To, kana cikin mana bayanin yadda ake samun bambanci na ginin jiki da kuma yanayin wuri da kuma lafiyan dabba da irin abincin da dabba ke ci, duk suna da alaƙa da gane shekarun dabbobi.
yanayin wuri, gane shekarunsu,
Kamun mu tafi hutun rabin lokaci.
Wannan gaskiya.
Na'am. So za mu so ko akwai wani baicin waɗannan guda uku zuwa huɗu da aka lissafa?
To, da kwai su da yawa kamar yadda ka faɗi, sai dai da yake ka san kowace yanayi, kowace dabba da yanayin wurin da suke ya bambanta da irin yadda za a gane. Kamar muna magana ne akan yadda za a iya gane alal haƙiƙanin gaskiya yaya za a iya ƙiyasta shekarun dabba. To ne muke ka bayan mun faɗi waɗannan abubuwa da suke ɗan da cikin alamun wanda abubuwan da suke kawo mana ɗan cikas wajen gane shekaru. Don baka iya ganin misali da an ce duk dabbar da take da misali gashi a jikinta, za ka gan cewa ƙaramar dabba ce. To in aka diba da yanayin wanda suke wajen sanyi, kaga sun bambanta da wanda suke wajen zafi. To muna sai a yi alaƙa da ƙila dabbobin da suke wajejen sanyi ko wajen zafi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a iya kallon waɗannan a bambanta, a ce wannan yana cikin abubuwan da za a kalla wajejen da za a iya ƙiyasta shekarunsu. To kamar yadda muka koro bayani, muka yi magana, muka ce akwai abubuwa da duk abin da za ka gane, to ka yi amfani da wanda ya fi ma sauƙi ganewa, wanda kuma kowanne yana da shi. Kamar yadda na gaya ma na ce in an yi magana a yi amfani da ƙaho ga shanuwa, akwai shanun da ba su da ƙaho. To kaga kenan wanda ba su da ƙaho ba za a iya amfani da waɗannan ba. Kuma ko a masu ƙahon akwai kala-kala, ko wanda ƙahon shi gajere ne. Akwai waɗanda ƙahohunan su dogaye ne ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda ma in suka yi tsawo suna iya su lanƙwasa su kalli wasu wuri ko a raguna haka. To kaga irin waɗannan su ma suna da bambanci da idan an kalle su zai yi wahala. Tunda in ka iya na wanda ba su da ƙaho, ka zo ka yi amfani da ƙila wanda kuma ƙahon su dogaye ne, to waɗanda ƙahon su kuma yake da lanƙwasa da yawa, su ma sai ka iya gano waɗannan shekarun. To in ka kula wurin yana da faɗi, binciken yana da faɗi. To shi ya sanya masana sai suka ga cewa to mafi a'ala a duba kamar raƙumi, kamar shanuwa, kamar tunkiya, kamar akuya, dabbobin da ake amfani da su wajejen hadaya, wajen zakka, wajejen waɗannan misali, duk yawanci suna da haƙora. Kuma bayan suna da haƙora, yanayin abincinsu iri ɗaya ne. Suna da ciki huɗu, salka-salka huɗu a cikin cikinsu, ko wani na da uku, kamar raƙumi wanda yake da uku, tumbi da wani jeka da shi da waye, duk wanda suke kiransu haka, suna da wasu huɗu, wasu uku. Allah da ya ma raƙumi uku ya san dalili, amma masana sun san cewa ukun cikin ukun huɗu ne suke nufi. Don saboda akwai wurin ruwa daban, akwai wurin abinci. Idan wanda suke da ilimin, in muka zo wannan part ɗin, insha Allahu za mu yi bayani, amma haka suke masu huɗu. To yanayin abincinsu iri ɗaya, kuma yanayin jinsin haƙoransu iri ɗaya. To ina ganin nan gaba insha Allahu za mu kalli kowanne daban-daban, amma duk bayanin da za mu yi, bari mu kalli na waɗannan abubuwa. Kafin mu zo mu ce idan ka ga haƙori kaza, shekara kaza ne, in ka ga kaza, kaza ne. Akwai abubuwa kuma da ake so a kalle su game da gano shekaru, ƙiyasta shekaru.
Na ɗaya daga ciki shine ana iya kallon yanayin zubin haƙoran, tunda haƙora muka ce za mu yi amfani. Ana iya amfani da tsawon sangalelen hannu na nan ko tsawon damtse na nan wajejen duka na dabbobi. Kuma ana iya amfani da irin girman kofatansu.
Na'am.
Ka ga shi ma duk ana ganin su, amma kofatan ya bambanta, kamar na ƙaho ne shi ma, saboda kofatan dabbar da take a nan kudu, a nan kusan Afirka a waje mai zafi ya bambanta da wanda suke irin kan tsauni kamar irin Ethiopia, Sudan, Egypt da wajejen wajejen, ko wadda take kan Sahara ta bambanta da wadda take kan tsandauri kamar irin waƴannan.
Ƙwarai. Arewaci akan Sahara. Sahara kuma ba. Ƙwarai.
So shi yasa ake so a yi amfani da wani abu ƙwara guda. Yanayin abincin da suke ci kusan ɗaya ne, amma ko shi a yanayin da suke cin abinci ya bambanta. Dabbar da take cikin daji take cin karmami, take cin kaza, take cin kaza, ta bambanta da yanayin haƙoran wanda suke ci ciyawa, dusa da wani abu saboda yanayin gogewarsu.
Ƙwarai.
So abubuwa ne da yawa ake kallo kafin a ce a tabbas wannan ɗan shekara kaza ne. Shi yasa aka ba da ɗan ja ba tsakankani tazara.
Tsakankani ɗan tazara.
Ba za a ce a tabbas wannan ɗan shekara 10 ne, a sai dai a ce ya kai 9 zuwa 11.
Na'am.
Kaga in ƙila aka ɗan buga ana iya ganewa in an samu matsala abincinsu ya bambanta shekara 9, in abincin bai bambanta ba ƙila 10 zuwa 11.
Na'am.
Kaga ana samun wannan ɗan abubuwan kamar haka nake nufi.
Ana ɗan
So akwai abubuwa in aka ce za a yi amfani da jinsin haƙora, shi kaɗai haƙorin akwai abubuwa da za a kalla. Na ɗaya, tsakanin haƙori da haƙori akwai ɗan space, ya ake kira abu, akwai ɗan sarari tsakanin haƙori da haƙori.
Akwai ɗan sarari.
Wannan abin yana da muhimmanci. Kuma tsakanin haƙoran sama ba giɓi ba dai, tsakani tsakani, ai in ka ce giɓi to definitely wani ne ya cire.
Ko giɓi. Wani wani ne na'am.
To ba cirewa ya ba, amma yana nan, amma akwai wushirya wushirya tsakaninsu haka.
Washi na'am.
To wannan wushirya tana da muhimmanci wajen ganewa, za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya game da ita. Bayan haka nan kuma tsakanin haƙoran sama da haƙoran ƙasa inda suka haɗu yana da muhimmanci.
Na'am.
Dabba yana da muhimmanci, so shi ma za mu yi bayani tsakanin yadda ake gane tsahin dabbobi da yaran dabbobi game da wannan. Bayan wannan kuma akwai wannan zaga ta ƙarshe wanda daga can ciki turmi wanda ake kiran shi haƙorin hankali ga mutane ko, to su ma dabbobi suna da wannan.
Turmi.
Fitowar wannan haƙori yana da muhimmanci wajen gane tsahin dabbobi da yaran dabbobi. Bayan haka nan kuma ana kallon gogewar haƙoran nan, kamar yadda ɗazu na faɗi ma, zai fara daga 0 ya zo ya ba da triangle mai angle uku, kuma kusurwa uku, kuma ya zo ya ba da wani mai kusurwa huɗu.
Kusurwa uku. Huɗu.
To ana kallon wa'annan daga 0 ya ba da saman ko kusurwa uku ko kuma kusurwa huɗu ya ba da, shine ake kiran shi triangle da rectangle. To wannan abubuwa ana kallon su domin a gane. Kafin mu zo ga wannan shekarar, bari mu bi wa'annan ɗaya bayan ɗaya inda da lokaci mu bayan su.
Na'am. Kamar wanda ka koro ɗin nan yanzu wanda ke da alaƙa ne da dabbobin da muke ci.
Ƙwarai da gaske.
Ba a kawo irin su karnuka da mage, musamman mage ma dai da yawanci ke yawo gida.
Karnuka ba, maguna da sauransu. Ana amfani da su.
Sanin kaman shekarun da mage suka yi. Saboda waɗansu magunan kaman in sun fara daɗewa, shekaru ya fara tafiya, za ka ga kaman kan na ƙara girma, yana ƙara ƙato da sauransu, sannan ko haƙoran ma ana iya
Eh to kaga, to ai kaga ba mai eh su ma suna ƙara sirantaka. Eh haka, da kuma ana kallon dasashin su shima, saboda yana ƙara fitowa, dasashin yana ƙara ragewa har ya kai lokacin da zai suɓuce ya fita gabaki ɗaya in tafiya ta tafi.
Das na'am. Fitowa haƙorin yana, na'am. Amma kamar yadda ka ce ne kar mu kwaso tunda abu ne ke da yawa.
Eh, sai dai mu kalli wasu sai daga baya.
Bari mu fara da waɗannan dabbobi da suke gida wanda ake ci ko kuma sannan kuma waɗanda shari'a ta wajabta mana mu yi amfani da su a wuraren waɗansu ayyuka na ibadu.
Wajabta.
Idan muka ɗauka kaman abin da ke da alaƙa da, bari mu ɗauki kaman awaki da kuma tumaki tunda duk kusan suna tafiya tare.
Masha Allah. Na'am. Tumaki.
Duk da dai shanu ma na iya shiga, raƙumi na iya shiga, amma in mun faro da tumaki da awaki muna iya tafiya akan haka?
Eh. Eh. Eh, idan kafin mu zo ga yanayin shekarun, amma waƴannan alamomi na nuna tsufa da wani abu zai iya faɗawa ga raƙuma, ga wannan.
Na'am, na haƙori. Na'am.
Idan muka je ga wa'yancan sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya bayan ɗaya, na'am.
Idan muka je cewa in ka ga kaza shekara kaza, in ka ga kaza shekara kaza, to sai mu bari mu je can.
Na'am.
Amma wannan na gane wannan tsohuwar dabba ce ko yarinyar dabba ce, muna iya kallon wannan gabaki ɗaya jumla, mu ɗauke su a jimlace gabaki ɗayansu.
Na'am. A jimlace, na'am.
Kamar yadda na koro bayani, na farko ana kallon tsakanin haƙori da haƙori akwai ɗan sarari tsakaninsu.
Sarari.
To dabbar da take, in ka lura ka kalli yadda abin yake, haƙori na ƙara tahowa, ƙasan shi yana ƙara tsukewa, saman shi yana buɗewa.
Na'am.
To yanayin kenan yana ƙara fitowa. In dabba tsohuwar dabba ce, zaka ga tana ƙara sama, haƙorin yana ƙara fili, yana ƙara buɗewa.
Na ƙara buɗe. Na'am.
To yanayin buɗewa tsakanin haƙori da haƙori in yayi faɗi da yawa, to tsohuwar dabba ce. In kuma babu matsatsi ko sarari ko kaɗan, to wannan dabba ba tsohuwar dabba ba ce ba.
Sararin matsatsin.
Ana kallon wannan abubuwa. An fi amfani da dabba, duk dabbar da kaga tsakanin haƙori da haƙori yayi, to ta riga ta wuce hadaya, ta wuce wa'annan abubuwa, saboda tsohuwar dabba ce, ta wuce shekara 7 ko shekara 6 dangane da irin girman su. Duk dabbar da kaga ta wuce shekara 10, ko raƙumi ne kaga haka ya kai shekara 20 da gaba, ya wuce shekara 20. Duk dabbar kamar irin tumaki, shanuwa, duk wadda kaga haka ta wuce shekara 12, ta kai shekara 14 ko 15 kana take fara wannan. In tumaki ne sun wuce shekara 8 ko 10, za su shiga na 8, 9, 10, to lokacin suke wa'annan haka.
Na'am.
Amma idan babu fili ko kaɗan, to ƙasa da wa'annan shekaru ne.
Shekaru ne.
Kaga ana so a kalli wa'annan wajejen irin wa'annan muhimman abubuwa a musulunci.
Na'am.
That is one. Banda wannan, ana kallon tsakanin haƙori da haƙori, haƙorin sama da haƙorin ƙasa.
Na'am.
Dabbar da take ƙarama ko kuma yarinyar dabba ko kuma matashiyar dabba, za ka ga haƙorinta da wannan ya yi forming ɗin straight, ya yi forming ɗin layi tsaye, that is 180 degree, digiri 180, wannan da ya zo ya haɗa haka. Amma dabbar da take yarinya, tsohuwar dabba, za ka gan cewa haƙorin ya banƙara haka, ya yi making ɗin wani ɗan angle a haka, wannan ya yi haka, wannan ya yi haka, kamar yadda ka ga haka.
Wannan shi ne.
Kaga ya yi angle, kaga ya bambanta da haka haka.
Na'am. Za mu so insha Allahu nan gaba za mu samu dabbobin domin masu kallonmu da sauraronmu domin su ƙara sanin.
Eh, za mu samu domin mu duba mu kalle su su sani, amma zai making angle. So tsohuwar dabba za ka gan cewa haƙorinta ya ɗan zurɓata haka, ya ɗan fito gaba.
Na'am.
Amma yarinyar dabba ko kuma matashiyar dabba, za ka gan cewa haƙorin bai zurɓato ba, bakin a daidai yake na sama da na ƙasa, kamar a layi tsaye haka, kamar layi ne tsaye, don ba a iya cewa 100% kashi 100 a tsaye yake.
Na'am.
Amma ya ɗan zurɓata, haƙoran sun yi haka, shine na tsohuwa. Na dabba kuma ƙarama haka haka.
Na'am.
To wannan kenan game da arrangement. Sai yanayin gogewar sama. Gogewar ba ita ce matsala ba, tunda duk gabaki ɗaya sun fito haƙoran na haƙoran da har abada, wanda ake kiransu na har abada, to sun riga sun fito. Amma yanayin gogewa ya yake nuna? Zai fara da sifili, ka gan shi kamar rawun haka daga nan sama wajen gogewa.
Rawul haka.
To dabbobin da suke haka matsakaitan dabbobi ne, gogewar ba matsala ba ce don ya goge. Amma duk ya fara ƙasa yana ƙara gogewa, yana tafiya ƙasa, sai ya zama mai angle ƙwara uku. Kaga ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, sai kuma na nan gaba. To kaga kenan ya yi angle ƙwara uku. Tafiya ta yi tafiya, kaga zai zama kamar cycle kenan. Ga angle nan, ga angle nan, ga angle nan, ga angle nan, to kaga sai ya zama guda huɗu.
Ga angul guda huɗu.
Ya yi making ɗin abubuwa ƙwara huɗu, yana ƙara tafiya har ya kai cewa kwata-kwata lokacin da zai zubbuke ya fita. Kaga babu wani wannan. Shi ko raƙumi nan ne suke da bambanci.
Na'am.
Akwai wani abu a haƙori na uku da yake ƙara tahowa daga sama. Da raƙumi ya kai shekara 20, kamar doki, haƙoran doki yake. A wannan haƙorin nashi na uku na daga ƙasa, don ka san haƙorin sama ƙwara guda ne gare shi.
Na'am.
Shi, amma na ƙasa ƙwara uku, a na uku.
Na ƙasa.
So za ka gan wani layi ne ana kiran shi kamar Galvanian group a wannan. Su a dawakai a na sama yake, haƙori na sama.
Na'am.
Amma su kuma a raƙuma a na ƙasa yake, saboda na saman babu shi, ƙwara guda ne a sama.
A ƙasa. Na'am.
Guda ɗaya ne sai saman sai dasashi kamar shanu.
Na'am.
Shanu suna da dasashi a wajejen su kuma gabaki ɗaya babu ma ƙwara guda ɗin.
Su shanu.
Eh, shanu ba su da ko ƙwara guda, dasashi ne zalla gare su sosai. Haka nan shine ake kiran shi a'a ba shanu ba, akwai dabba dai da dasashi ne kaɗai gare su, ɗan diastema tsakani inda za ka iya sa haƙori hannu ka riƙe haka, eh haka.
Hannu ka riƙa.
Amma su raƙuma ƙwara guda ne a sama sai guda uku.
Kamar irin su awaki da tumaki kenan.
Eh, haka nan.
Ana iya riƙa.
Aya ana iya sanya hannu wajejen, babu yadda za a yi ya cije ka, babu haƙori.
Hannu a riƙa. Babu eh su ƙwarai, na'am.
To haka Allah ya, ba rashin lafiya ba ce, haka Allah ya musu yanayin ƙera haƙoransu.
Na'am.
To waƴannan abubuwa Da yanayin gogewarsu tun daga 0 ya kai angul 3 har ya kai mai angul 4 su ke nuna shekaru. Da ka ga wayannan, kahin ma ka zo ka ce a'a, ya yanayin gogewa ta ya kaza, ka tabbatar tsahin dabbobi ne suka dabba tsohuwa ce a wannan, ba yarinya ba ce ba. To wayannan abubuwan ana kallon su ga haƙora kafin a yi. Kamar yadda na gaya maka, akwai yanayi na rashin lafiya, ƙila ko dabbar lokacin tana yarinya ta samu rashin lafiya, ta buge ko bugu ko wani abu ya buge dasashin haƙoran sun zoƙwato, ana kallon irin wannan. In ba ta da tarihin cewa ta taɓa irin wannan rashin lafiya ko wani abu, to ana kallo. Akwai kuma wani wanda dabbar da dama haka Allah ya ƙaddara haƙoranta za su hito da haka. Kaga za ka ga
Ina ga dabbobin da kuma za ka ga haƙoran kala ya canza, ya yi wani.
To akwai canjin haƙoran kala shi ma ba, to shi ma kuma zai canza tun daga yadda yake fari zai koma yellow sosai, ɗoruwa ƙwarai, har ya kai ɗoruwa ya kai mai shuni shuni kamar baƙi baƙi, shi ba baƙi ba, shi ba shuni shuni haka da wani wannan.
Kala,
To shi ma mataki ne na rashin lafiya haka, tun yana fari har ya koma ɗoruwa har ya koma shuni baƙi haka.
Amma akwai sinadarin da akan baiwa dabba mai ciki wanda zai kai ta da haihuwan
Dabba da haƙori?
A'a, ba dabba dai da haƙori.
Oh, to ai.
Da zai kai wurin haihuwa sai ga ko da haƙoran za su fara fitowa sai ga suna canza launi saboda kaman akwai waɗansu magunguna ko kaman ko tetracycline.
To wannan kaga yanayi ne na tun baya da muka faɗi na cewa abubuwa ne da ake kiransu kamar exception, suna zuwa ne ana kallon su kafin wannan.
Kada a yi tunani.
Tunda yanzu dan an ba dabba ba mahaifiyarta uwar dabbar rashin magani, an mata allura da tetracycline, yanzu kuma sun fara girma, an gani, ba a iya tunano can baya cewa allura, sai dai masana in suka kalla za su iya gane bambancewa shin na rashin lafiya ne ko ba na rashin lafiya ba ne ba.
Can baya Sai su gano. Ne ko
Wannan kaga makiyayi ko wanda yake wannan bai iya gane cewa rashin lafiya ce ko ba rashin lafiya ba.
Bai iya A taƙaice
Amma dai a taƙaice yana cikin abubuwa.
Yana da kyau kenan shi makiyayi ba komai ba ne zai gudanar a kan kanshi sai ya tuntuɓi masana domin su ida tabbatar masa da matsala ko kuma abin da ke aukuwa ga shi dabban nashi, kamar yadda ɗan adam ba zai ɗau ɗan shi kawai ya ce kaza
Masana game da irin Ba zai ɗau ɗan shi ba ya ce kaza ne. Sai dai yana da kyau a haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda su dai su suke kula da wannan shekara da shekaru, sun san da wannan abubuwa. Kai kuma bincike ne na zamani da wani abu kai da ya ko za ka tambaya me ya sanya ka ga kaza, ai kaza in an gani kaza ne, za su ce to ai su ba su sani ba.
Da karatu da waɗansu
In sun ga irin wannan suna tunanin rashin lafiya ce, to ka ƙoƙarin ku haɗa ƙarfi da ƙarfe yadda za a iya shawo ma kai abin nan ɗin nan.
Wayar musu da kai.
Wannan kenan.
To yanzu ga su dabbobin, kamar yadda kai bayani, raƙumi da shanu da tumaki da su awakin, kamun mu kai ga abin da ke da alaƙa da idan an ga kaza to wata kaza ko shekara kaza, idan an ga kaza to wata kaza, shekara kaza. Waɗannan misalai da ka bada na haƙora da kuma yadda haƙoran ke fita, a taƙaice dai kaman haƙoran nan su ne suka fi mahimmanci kenan musamman ga waɗannan dabbobi namu idan za mu kwatanta ko kuma muna son mu yi kirdadon shekarunsu.
Masha Allah, gaskiya ne. Abin da ake magana shine menene takamaimai wanda ba tare da wahala ba da komi za ka gani. Wa'yancan ma suna da mahimmanci, amma mafi a'ala, mafi sauƙi ba tare da wani wannan ba shine a kalli haƙoran nan, tunda kowannensu na da shi. Babu wanda bai da haƙori, sai dai a gane wa'yannan matsaltsalin na baya da na faɗi na cewa tana yiwuwa yanayin wurinsu, yanayin abincinsu, yanayin ƙirar halittar da Allah ya musu da wani abu, duk ana kallon ire-iren waɗannan abubuwa kafin a gane waɗannan. Amma mafi a'ala, mafi sauƙi shine a yi amfani da haƙoran, kuma haƙoran ma ba kowanne ba.
Na'am.
Na gaba ɗin nan sun yi sauƙi, amma mafi a'alar su kuma na ciki sun yi ba da shekarun kusan accurate, ya ake kiran kusan kusan daidai.
Na can ciki. Kusan daidai, Daidai.
Amma su kuma sauƙi, saboda yanzu in ka ce ka buɗe ka haska da hitila ka gano na ciki, dabba nan za ta iya gane kila ko tana iya ganin cewa kila wani abu kai mata ta cije ka ko something else.
Lokaci,
Ko da duk da cewa akwai abubuwan da ake amfani da su a riƙe yadda ko ta zo cizo ba ta cije ka ba da wani abu, amma an wahalar da dabba wajejen yin wannan abu, tun daga na kusa kusa da an buɗe leɓe ana iya gani a maida a rufe.
Ba za ta ciza ba,
Kaga ya yi muhimmanci a amfani da haƙoran nan mafi a'ala.
Kamar amfani da haƙoran ma, akwai abin da na taɓa karanta wanda ke da alaƙa da ko ga mutane ma, su ma akwai Amfani da akan iya yi da haƙora su ma wurin mu ma akan kanmu, akan ɗan adam ɗin shi ma.
Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sai dai kasancewar ɗan adam na iya magana, sannan ana iya ba shi tarihi a ce lokaci kaza aka haife ka sannan ka
Eh. To ai to ai gaskiya ne, amma duniya yanzu abubuwa sun yi wannan ne. Mutum ne zai zo asibiti ya ga cewa idan ya zo asibiti ya ce shekarar shi 40 ko kuma yana so ya yi wani abu, yana iya rage shekaru.
Ƙwarai ko.
To ana iya kallon wannan. Kai ne aka ce ba a neman mutum ɗan shekara 30, ɗan 20 ko 25 za a yi. Sai ka zo ka ce ya kai shekarar ka 18.
Sai na ce
Ko bal za ka buga irin masu buga bal ko wani ya ce a kai ya ɗan shekara 8 bayan 32 kake.
ƙwarai ko. Sha takwas.
To ka ga wayannan da sun zo suka kalla sai aka yi fito.
Hasbunallahu.
Haƙoranka sun nuna kai ɗan kaza ne, da an zo bincike sai ka ga an fidda shi.
Na'am. An ajiye mutum.
Haka kwarmin ido, haka kaza. Yanayin abinci, rashin lafiya, za ka gan wani yanayin da yake jikin shi bai da ƙiba ƙwarai, wani kuma yana da ƙiba. To ƙibar jikin sai ka ga ƙila wanda ke da jikin da ba mai ƙiba ba ya nuna cewa ƙila jikin shi ya nuna tsoho ne ko yaro, wanda kuma yake wancan bai nuna tsoho ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Mai girman jiki gashi da girman jiki, amma yarintar shi ta wuce yarinta a ce na mai jiki wanda bai da jiki sosai, ramamme da haka, ramamme za a kira shi ko yaya. To haka nan dai insha Allah.
Ko tsamararre ko ya
Tsamararre, ka ga ba a san haka Allah ya ƙera jikinsa.
Ƙwarai ko haka ne.
Eh, a gurguje ya magana.
Insha Allah. Na'am. Daga cikin dabbobin nan namu na gida.
Masha Allah.
Daga cikinsu na san dai lokaci ya fara kusantowa.
To muyi sauri muyi.
Yana mai yiwuwa watakila kamar yadda ka yi bayani dai cikin tattaunawa na gaba za mu fara ɗaukan dabbobi, sannan in hali ya samu kuma za mu rinƙi ɗaukan duk dabban da muka ambata, inda sarari kuma da hali za mu samo wannan dabban mu kwatanta da ita.
Masha Allah.
Idan muka kawo ga irin tumaki, za mu biɗi tunkiya ko rago mu kwatanta da haƙori.
Eh. Tumakai, eh. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Duk da dai tsakanin tumaki da awaki babu bambanci ƙwarai.
Awaki.
Amma za mu yi ƙoƙari dai mu ga yadda za mu samu waɗannan dabbobi domin a kwatanta ma mutane su gani.
Masha Allah.
Sai mu kai ga irin su shanu, shi ma shanun za a ƙoƙarta, duk da dai nan nahiyar tamu ko kuma in ce nan sashen ƙasar tamu ta Najeriya, shanun da muke da shi ƙwarai su ne Sokoto Gudali.
Masha Allah. Masha Allah. Wurin zafi.
Wanda kamar yadda ka yi bayani na ƙaho, su ba ƙaho ke gare su ba, a yi amfani da ƙaho ba nan, sai dai kawai amfani da haƙoran gare su suma.
Wannan shi ne. Na ƙaho ba za a iya amfani da su, wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Sannan sai kuma raƙumi, raƙumin ma shi ma na san ba a rasa ba, ko da dai ba a samu dai wanda ke raye ba dai, ko da mayanka aka je insha Allahu ba a rasa samun yadda zai amfani.
Ba za a rasa su ba, akwai su, eh, ƙwarai da gaske. Eh, insha Allahu za a same su.
Sannan kuma na san ba ka rasa binciken da kai akan kanka da dama musamman ga raƙumi. Na san kana da son bincike ƙwarai akan abin da ke da alaƙa da raƙumi, duk da dai na san kai a waɗansu sauran dabbobi.
Ya ƙwarai da gaske.
Ko su ma ga wannan idan muka kai insha Allahu za a ƙara fayyace mana yadda za a gano.
Eh. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai kuma dabbar da yawanci ke shiga ko'ina a cikin gida wanda ba kasafai za ga tana yawo, mage kenan masta, wanda da dama akwai masu so, kaga kuma daga nan ana iya gano in ya girma ya kai shekaru kaza da kaza da kaza da kaza, in ba wanda ya saba ganin ta ba ko kuma wanda suke tare da ita ba kasafai mutane.
Ma eh, mage insha Allah. Eh. Eh. Eh, ƙwarai da gaske. Ba su gane shekarunta
To insha Allahu dai za mu tattauna waɗannan a cikin tattaunawarmu na gaba.
nan gaba.
In ya so masu kallonmu da sauraronmu sai su kasance tare da mu a cikin firar da za mu yi da shi Dakta Abdulrahman Bello, malami mai karantarwa.
Charanci.
To ya ce in ƙara Charanci, Dr.
Masha Allah.
Abdulrahman Bello Charanci. Malami ne kuma mai bincike ne a tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo nan Sokoto birnin Shehu. A madadi na ni da na gabatar da hukumar Wisal Hausa TV, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.